Neman burgewa ko don wato neman wani abu daban wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan abu kuma na gaba, muna roƙon Allah ta'ala ya buɗe zukatanmu ya kuma warware mana harsunanmu, ya zama na abin da za a faɗa da abin da za a ji abin ya fito fili kuma an ji an yi aiki da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To shekarar da ta wuce a mun tsaya a cikin suratun Nisa, sannan mun tsaya aya ta 116. Yau za mu tashi aya ta 117 cikin suratun Nisa, wanda a jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta huɗu. Allah ta'ala ya ce iya da'una min dunihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Na'am. A cikin wayannan ayoyi, aya ta 117 zuwa aya ta 121, ayoyi kenan guda huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin wata halayya ta mushrikai waɗanda suke tara ababen bauta tare da Allah. Allah ta'ala yana faɗa mana mummunan halinsu. Allah ta'ala ya ce iya da'una min dunihi illa inatha. Wayannan mushrikan iya da'una min dunihi, ba sa wato kira na ibada, bauta, ba sa bauta wa wani min dunihi koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, illa inathan, sai wasu mata, ai authanan wa asnaman. Wannan inathan mata na gumaka waɗanda aka sanya musu sunayen mata su gumakan. Sai Allah ta'ala ya ce inathan mata, gumaka ne wanda aka sanya musu sunayen mata, kaman Uzza, kaman Manata da makamantansu. Sannan kuma idan muka duba za mu ga shi su abu ne sananne, shi suna kullum yana nuni akan abin da aka ambata da shi a matsayin sunansa. To idan ya kasance sunayensu sunaye ne na mata wanda suke naƙisa kaman Uzza, Manata, to wannan ma zai nuni akan wato tawaya na su ababen da aka kira da wannan sunan na mata. Sannan kuma a cikin wannan dai akwai rashin sufa ta cika, kamar yadda a wani ware kuma suke danganta mala'iku a matsayin mata ne. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, suka sanya su a matsayin mata. To da suka sanya su a matsayin mata kuma sai suke bautar mala'iku. Kaga masu bautan mala'iku kuma sun ce mata ne na daga mushrikai. To kaga sun ba su wata sufa ne na matota kuma suna bauta musu. To wayannan tafsiran ƙwaya biyu su akai, ko dai iya da'una Min dunihi, ba sa bauta wa kowa koma bayan Allah illa inathan, sai mata suke bauta, ko dai mata na gumaka waɗanda aka sanya musu sunan mata, ko ku a'a mala'iku da suka mayar mata kuma suke bautar su. Kaga kowanne ne dai, in ma gumakan ne su suka sanya musu suna mata, in ma mala'ikun ne su suka ba wa mala'iku matota, wanda kuma Allah ta'ala ya ce a shahidu khalqahum, shin sun halarci halittan mala'iku har suka ce mata ne? Kaga wannan alƙaulu ne bila ilmi, zance ne ba tare da ba a gina shi kan haske na ilimi ba. Shi sa Allah ta'ala ce satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna, za a rubuta abin da suke bayarwa na shaida cewa mala'iku mata ne, za kuma a tambaye su a ina suka ga wannan, daga wanne maɗauko dalili suka ɗauko dalilinsu, wanne masdari suka ciro. To wannan halin na mushrikai da Allah ta'ala ya ba mu labari, kamar yanda Allah ta'ala kuma ya tabbatar mana a gurare kashi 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 cikin littafinsa cewa su wa'annan ababen bautan nasu ba ta iya azurta wani, ba ta iya halitta, ba ta iya turewa masu bautatta wata cuta, sannan ba sa iya janyowa masu bautatta wani amfani, kai ba ma sa iya ijewa kansu da kansu, Lata da Uzza da Manata, su kansu ba sa iya turewa kansu da kansu cuta. Abinda za ka ga ɗaya daga cikinsu ya ce yana daga abin da yake ba shi dariya idan ya tuno wani gunkin na alawa da yake bautawa, wata ran ya ji yunwa ya cinye shi, kaga ya cinye abin bautar sama. Kaga wannan ya rauni ya kai kan rauni, abin bautar kama da in ka ji yunwa za ka iya cinye shi don ka samu zaƙi a bakinka, kuma kake bauta masa. Kaga shi kansa baya iya jawa kansa amfani, baya iya tunkuɗewa kansa cuta, baya azurta kansa, sannan kuma yana da buƙatar ka kai da wani abu zai taso ka ɗauke shi ka matsar da shi. Yanzu wannan gumakan da aka sassaka da itace, wanda su shi suke bautawa suka sanya musu sunan mata, da wata gobara za ta taso wacce take cin kirare da karmami da katakwaye da itatuwa, idan ta taho kan wannan gunkin da aka sassaka, in ba a ɗauke shi ba fa wuta za ta cinye shi. Zai iya matsar da kansa in ba a matsar da shi ba? To da shi da mai matsar da shi, wa yake buƙata a gurin wani? Shi shi yake buƙata a gun shi mai bautan nasa ya matsar da shi. To ya wanda yake da buƙata a gurinka in baka matsar da shi ba ma ba zai iya kare kansa daga wuta ba, kuma za ka bauta masa. Kaga wannan yana gwada wato ƙaryar wannan bautar. Wannan yana gwada wannan bautar an gina ta ne akan ƙarya. Wannan yana gwada wannan abin bautar bai cancanta a me ba a bauta masa, bai cancanci bauta ba, tunda la yamliku shay'an, bai mallaki komai ba, la yakhluqu shay'an, bai halitta ba, wa hum yukhlaqun, su kansu halittarsa akai. Kai din ma kai ka sassaka abinka kuma kake bauta masa. To kafin ka sassaka shi kuma waye tsaye da rayuwarka kafin ka sassaka shi? To shi sa Allah ta'ala ya musa raddi ya ce iya da'una illa inathan, ba sa bautar komai min dunihi koma bayan Allah ta'ala illa inathan, wa iya da'una illa shaytanan marida. Sannan wannan bautar da suke ba sa bautar komai face shaiɗan. Wa iya da'una illa shaytanan marida, ba sa bautar komai face shaiɗan wanda yake kangararre mai taurin kai, shi suke bauta. To wannan kuma abin da ya sa ai shi shaiɗan wal haqiqatu ma abadu ghayra shaitan. A haƙiƙa ba su bauta wa kowa ba in ba shaiɗan ba, tunda waye ya kira su zuwa wannan bautar? Waye kiraye su su bauta wanda ba Allah ba? Shaiɗan ne. Sai suka amsa mar, suka yi masa da'a. Kaga da suka yi masa da'a suka bauta wa'annan gumakan, to wannan ya gwada maka shaiɗan ɗin da ya kiraye su zuwa ga wannan bautar ta shirka shi suka bautawa, tunda shine sababin kira a yi bautar ga wani Allah. To shi sa Allah ta'ala ya ce yayin da suka bauta wa'yancan gumakan masu sunayen mata, Ba su bauta wa kowa ba face shaiɗan mai taurin kai, mai kangarewa, wanda wannan shaiɗan in Allah ta'ala ya ce la'anahullah, Allah ya nisanta shi da rahama, shine la'anahullah. Allah ya nisanta shaiɗan da rahama tun ran da aka ce yayi wa Adam sajada yaki, tun daga ranar Allah ya la'ance shi. Sannan kuma abin da ya janyo masa wannan maradu ɗin, taurin kan, shine wa iya da'una illa shaytanan marida. Wannan marida ɗin mai taurin kai da kangara, kangaran nan da taurin kai ita ta janyo masa la'anahullah, Allah ya la'ance shi, ya nisanta shi da rahama. Wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga duk da suka yi fasajadu illa iblisa aba, wannan iba, wannan kin da yayi, illa iblisa aba, iba shaytan, kin shaytan, an yasjuda li adama, yayi wa Adam sajada, huwa sabab, shine sababin la'ana da ya samu ta Allah ta'ala, shine la'anahullah. Allah ya nesanta shi da rahama sakamakon kin sajada da yayi wa Adam alaihi salam. To a daidai wannan lokacin da Allah ya nesanta shi da rahama, kaman yanda wato shi ma yake kiran mutane don su kasance 'yan wuta, tunda shi burinsa kenan. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Kullun shaidan shi kira yake don a shiga ina? Wuta. In aka yawa a wuta ransa yana fari, in aka ba Allah ransa yana ɓaci. Idan an yi ma'asiya ga Allah yana farin ciki, in an yi da'a ma Allah yana ɓacin rai. In an masa ma'asiya shi shaidan, an saba wa umarninsa, yana ɓacin rai, in an masa da'a yana farin ciki. To Allah ta'ala da ya la'ance shi, wa qala, sai shaidan ya ce a sanda Allah ta'ala ya fitar da shi daga cikin mala'ul a'ala, ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. To wannan wato alla'in wanda aka nisanta daga rahama, Allah ta'ala ya ba mu labari dangane da ƙoƙarin da zai yi, zai zage dantse, ya naɗe hannun riga, ya yi aiki tuƙuru gurin sai ya ɗebi kasansa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mana wa ƙala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Wa qala, iblis ne, shaydan ne ya faɗa. Wa qala, alqa'ilu huna ash-shaytan huwa alladhi qala lillah, shine wanda ya faɗa wa Allah subhanahu wata'ala, ya ce la'attakhidanna, wallahi sai na riƙa, sai na danka, min ibadika, daga bayinka Allah, daga bayinka zan riƙa, nasiban, wani kaso, mafrudan, abin sanyawa adadi, sai na ɗiba. Wannan ɗiban da zai, idan ya ɗiba gaba ɗaya wuta zai shigar da su. Hadisi ya tabbata a gun al'imamul Bukhari da al'imamu Muslim, wanda suka bi shaidan ɗin nan cikin 'ya'yan Adam, Allah ta'ala zai ce wa Adam alaihi salam, fitar da kasan wuta daga cikin 'ya'yanka. Hadisin sai ya tabbatar mana cewa duk cikin mutum 1000 Adam zai fitar da 999 a wuta. Saura nawa kenan? Saura ɗaya. A duk cikin mutum 1000 zai fitar da 999, saura ɗaya. Wannan 999 kasan shaiɗan ne, za su shiga wuta. Sahabbai sun tsorata, sai ya musu bishara, ya gwada musu a aljanna akwai sawu-sawu guda 12, guda takwas a 12n na al'ummata ne, guda hudun shine na sauran al'ummatai gaba ɗaya. Kaga wannan zai sanyaya musu, muna da sawu da yawa a aljanna, har sawu takwas muke da shi. Sannan ya kare musu, aka nassi ya ƙara zuwa da cewa a wayannan dandazon da za a ɗiba, ashe har da Ya'juju wa Majuj za a haɗa a cikin lissafi. Wasu malamai sun tafi a haka. Su kuma Ya'juju wa Majuj halitta ce mai yawa, don an ta ɗiban dubu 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 a cikinsu, ɗiba za a yi ta yi. To kaga Idan aka ce za a yi ta ɗiban, a ce Yajuju wa Majuju su ne 900 ɗin da 90 da irin takwas ɗin nan, a tsaro mutum ɗaya a sa, tunda su ma duk da an sami ikhtilafin ra'ayi bainal ulama, wasu sun ce su ma 'ya'yan Adam ne su Yajuju wa Majuj, wasu kuma sun ce a'a, ba 'ya'yan Adam ba ne, amma abin da ya fi kusa su ma 'ya'yan Adam ne, har da su za a haɗa a wannan lissafin. Kaga a cikin wannan 999 har da Yajuju wa Majuj. To wannan shi ya ɗan ba da kwanciyar hankali, amma da sai kaga lissafin sai ya sanya mutum cikin tagumi, ko ba haka ba? A ce dai ga 1000 ƙwaya ɗaya za a fitar, kuma kai akwai ka a cikin 1000 ɗin, a ce 999 kawai ɗaya ne zai tsira. Ai kaga abin ido zai kakkafe sosai, yawa ido zai kakkafe. To wannan Iblis shaidan ya faɗa wa Allah ta'ala cewa la'attakidanna min ibadika nasiban mafruda, zan ɗiba daga bayinka wani kaso mai yawa, mafrudan, abin sanyawa iyaka, abin sanyawa adadi, muhaddadan, wanda aka yi wa haddi, shine kamar 999. To wa'annan wanda zan ɗauka a cikinsu, shi la'ananne shaidan wanda aka nesanta ya san cewa ba shi da iko akan ruɗar da gaba ɗayan bayan Allah. Shi ya sai sa ya ce min ibadika. Kaga min ɗin nan at-tabi'idiyya ce. Aka ce at-tabi'idiyya min ba'd, akwai wasu wanda ba zai iya da su ba. Allah ya sa muna ciki. Wa inna ibadallahi al-mukhlasina laysa lahu alaihim sultan. Bayan Allah masu ikhlasi, laysa lahu alaihim sultan, ba shi da iko da dama a kansu. Sun samu kariya da shakamaki da protection daga Allah subhanahu wata'ala. Ya sani shi ma. Wa inna ma sultanuhu ala man tawallahu. Ikon shaidan yana kan wanda ya jibirta lamarinsa ga shaidan, ya mayar da shaidan masoyi, ya mayar da shaidan abin bi, yake wa shaidan da'a. Wa athara da'atahu ala da'ati maulahu, wanda ya fifita da'ar shaidan akan da'ar Allah subhanahu wata'ala, to wannan shine shaidan yake da iko akan ya riƙe shi a cikin wa'ancan bayin na Allah subhanahu wata'ala. Shine wanda yake da iko akai, tunda ya rantse a wani gurin daban. Shaidan ya yi rantsuwa cewa me? Sai ya ruɗi 'ya'yan Adam gaba ɗayansu, sai ya ɓatar da su, ya karkatar da su dukansu, inda yake cewa la'aghwiyannahum ajma'in, sai na ruɗar da su gaba ɗaya. Kaga bai cire ba. To amma da kansa kuma sai ya togaciya, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai kuma bayinka daga cikinsu wayanda suke almukhla, ba almukhli, almukhla sin, wayanda Allah ta'ala ya kakaba musu ikhlasi a zuciyarsu. To wannan shine tsammanin shaidan wanda Allah ta'ala ya nisanta shi da rahama. Allah ta'ala ya kuma ba mu labarin cewa hakan zaton da ya yi, walaƙad saddaqa alaihim iblisu zannahu, wannan tsammanin nasa Iblis ya gasgata tsammaninsa. Fattaba'uhu, sai suka bi shi kuma, illa fariqan minal mu'minin, sai wasu 'yan ɓangare na mu'minai, wannan su ba su bi Iblis ba. Saboda haka cikakkiyar kariya daga shaidan ana samunta ne daga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa muke ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi yasa muke ta qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sai kace min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. To cikakkiyar kariya daga shaidan ana samunta ne kadai daga Allah subhanahu wata'ala. In ya tsare ka, ba yadda shaidan yaka iya da kai. Allah ya tsare mu. To shaidan kuma bai tsaya nan ba, cewa zai ɗebi nasa kasan abin yi wa adadi tun daga nan duniya. Ya ce wala udillannahu, kaga rantsuwa ce, Wannan kasan nasa wanda zai danka, wanda ya rantse cewa zai riƙe su, ya rantse cewa sai ya riƙe su daga cikin 'ya'yan Adam. To daga abin da ya ce zai musu, wala udillannahu, wallahi sai na karkatar da su, na batar da su. Kaga wala lamul qasmi, udillanna nunu tawkid as-saqila, duk wannan min mu'akkidat, suna daga masu ƙarfafa zance. Kaman ka ce na rantse tabbas lallai, kaga ƙarfafawa ne ba fashi, sai na ɓatar da su gabarin tafarkin Allah. Shine wala udillannahu, na rantse sai na ɓatar da su gabarin tafarki madaidaici. Ɓatarwa wacce take a cikin ilimi da kuma ɓatarwa wacce take a cikin aiki. Idan ɓatarwa ce a cikin ilimi, irin ɓatarwa ta Yahudu, su ne al-maghdubi alaihi. Idan ɓatarwa ce a cikin aiki, ita ce ɓatarwa irin ta Nasara, su ne abdallin. Al-yahudu suna da ilimi, a ruwaya ta al-Imamu Tirmizi, su ne al-maghdubi alaihim, suna da ilimi amma ba sa aiki da shi. Nasara kuma ba su da ilimi, sai suke yin aiki ba tare da sun gina aikin akan abin da Allah ta'ala ya ce a bi shi ba. Sannan abu na biyu, ya ce wala umanniyannahu, shi ma rantsuwa yayi tare da waccan ɓatarwar da zan musu. Ai kaga sun ɓata, ba sa yin aiki na gari ko? To kuma tare da ba sa bin Allah, wala umanniyannahu, zan kuma sanya musu wato burin samun irin abin da shiryayyu suke nema. Shiryayye yana son ya sami yardar Allah da aljanna, wanda yake kan as-siratul mustaqim. Shi kuma wancan min ad-dallin, yana cikin batattu, amma kuma sai riƙa burin samun rabon shiryayye. Kaga wannan wani abu ne wanda yake shi ma nau'i ne na ruɗin shaiɗan, nau'i ne na ruɗin shaiɗan. Mutum ya kangare yana shirka, ya kangare yana ɗa'a ma shaiɗan, ya ɓata ɓata mai nisa, amma a ɗaya ɓangare kuma yana da tamanni, yana da burin samun rahama, kuma yana ta burin ya sami mai rahama. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da shaiɗan ya ɗau alkawari zai sa musu. Ga su ɓatattu kangararru, a lokaci ɗaya kuma wala umanniyan nahu, zan sanya musu su riƙa tamanni na samun rahama, su riƙa buri, burace burace na samun rahama. To yanda za ka ga abin ƙuluri yanda zai fito maka, ka kalli sifa da akhlaq na Yahud, za ka gansu Yahudu sun kangare, amma kuma kullum cewa suke su suka fi kowa a gun Allah. Su ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Za su ce lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Za su ce lan tamassana naru. Za su ce kunu hudan aw nasara tahtadu. Wai idan aka zama su ma shine an shirya. Sun bata, amma kuma kullum suna da tamanni. Shaidan ne, wala umanniyannahu, abin kenan. Sun bata amma gani suke in ba abu tafarkin su ba, ba za ma a samu rahama ba. Sun bata kuma amma gani suke su rahaman mata su ce su su kadai. To wannan shine ma'anar wala umanniyannahum, za mu sanya musu kuma wato burin samun abin da shiryayyu ne kawai suke samu, sai su ce kuma nasu ne, kuma a can ɓangaren batattu ne. To wannan fa shine tsagwaron ruɗarwa. Shine mala ya ce wa hadha huwa al-ghurur bi ainihi. Wannan shine gurur, ruɗar ruɗu. Wannan shine ruɗewa ta haƙiƙa, ruɗewa wacce babu wani sofa ne a cikinta. A ce ga ɓata, bayan ga ɓata, wanda yake kan ɓatan kuma ya riƙa ganin shi yake kan daidai. Kaga jin kira a gun wannan da yawa, sai an ja da yawa. Ga ɓata kuma ya dinga burin samun abin da shiryayyu ake bawa. To wannan shine ɓata haƙiƙaninsa. Malam ya kawo irin wannan waqalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ya kawo kuma kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum, sai ya ƙawata musu ayyukansu. Ya kawo qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina su ne dalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Tun fa a duniya aikin su ya ɓace, amma wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Kullun tsammani suke su suka kyautata aiki. Murakkabi kenan, yana da wahalar sha'ani. Ya kangare ya ɓace, amma wai cewa yake a zo a bi shi shine daidai. Kaga yanzu kan ka zazzage masa cewa tukunna shi akan ɓata yake, ya zama empty, sannan ka kira shi. Irin kamar mai jahalin murakkab ne. Kaga mai gwanda da hulɗa mai jahalin basit, wanda zaka tambaye shi ya ce la adari, dama ni ban sani ba. Kaga aikin da yake gabansa, tunda ya yadda bai sani ba, shine ya je ya me ya sani. Amma wanda zaka tambaye shi bai sani ba, amma bai san bai sani ba, bai sani ba amma gani yake ya me ya sani. Kaga jahalin murakkab ko? To kaga hulɗa da wannan farko fa sai ka fara nutsar da shi ya nutsi tukun na shi bai sani ba tukun, sai ya nutsi tukun bai sani ba, sannan zai yadda ya nema. To kaman haka ne abu. To ya ce a na gaba bayan wala umanniyannahu, bai tsaya nan ba dai, la'ananne ya ce wala amurannahu, wallahi shi ma ga lamul qasm ga kuma nuna tawkid at-taqila, wallahi sai na dinga umartar su, sai na dinga umartar su, fala yubattikunna adanal an'am, za su riƙa daddatsa kunnan dabbobin ni'ima, irin raƙumma da abin da ya shafi shanu da abin da ya shafi awaki, su ne bahimatul an'am. To shaidan ne zai dinga ba su umarni suna daddatsa adanal an'am, kunnuwar raƙuma, a matsayin alama cewa wannan dabbobin na musamman ne, ba a hawansu, ba a yanka su. Saboda a jahiliya suna da wannan camfe-camfen. Akwai dabba wacce in ta haifi 'yan biyu, ta ƙara haifar wasu 'yan biyu, ko ta fara da 'yan biyu, sai a ce ta musamman ce, ba a ɗaura mata kaya. Waccan dabbar kuma za ta zama khalisatan li dhukurina, kawai iya ta maza ce banda mata. Wancan dabbar kayan cikinta cin sa haram ne, waccan dabbar kaza ce, waccan dabbar kaza ce. To suna da wannan. Shine Allah ta'ala ce ma ja'alallahu min bahiratin, Allah bai sanya ba. Suna irin dabba bahira, akwai sa'iba, akwai ham, duka irin wayannan dabbobin su suka sanya musu sunaye. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili ba, su suka kaga. To irin wannan dabbobin sai a dinga sa musu alama, ana yanka kunnuwansu, wanda duk wanda ya gani ya gane ba a hawanta, ta musamman ce, tana da wani girma, tana da wani albarka, a bar a nemi albarkar ta ce. Kaga duka nau'o'i ne na shirka haka, da kangarewa Allah, da kuma aiwatar da wasu abubuwa waɗanda babu dalili a gun Allah subhanahu wata'ala, kawai sun tsinci iyaye ne suna. To duk iblis ne, wahayin iblis ne wannan bahiratin da sa'ima da sauran wayannan da suka da Allah ta'ala ya ce sai dai suna yaftaruna ala Allah al-kadhiba, suna kagarwa Allah ƙarya ne, ba Allah ne ya saukar ba, shaidan ne ya ce zai umarce su, kuma shi ya umarce su, kuma sun yi. Shi ya faɗa ne ya ce wala amurannahu, wallahi sai na dinga umartar su, fala yubattikunna adanal an'am, za su dinga yanka kunnuwan dabbobin ni'ima. Sannan dai na biyar ya ce, na huɗu ya ce wala amurannahu, kuma wallahi sai na dinga umartar su, su dai masu bautar gunki ɗin nan, fala yughayyirunna khalqallah, za su riƙa canja halittar Allah. Shaidan ne, fitara ta Allah subhanahu wata'ala, duk wani abin haihuwa, ma min mauludin illa yuladu alal fitra, duk wani abin haihuwa akan fitara ake haifarsa. Iyayensa su ne za su mai da shi ba Yahude ko ba Nasari. Amma a zallan mutum, tun faɗin Allah ta'ala alastu bi rabbikum, ba ni ne mahaliccinku ba, kowa ya amsa eh kai ne, shahidna, kuma mun shaida. An taqulu yawmal qiyama inna kunna na hadha ghafilin, kar ku zo ku ce kun gafala. Kaga kowa a wannan alastu bi rabbikum, kowa musulmi ne, ya amsa, kowa ya mika wa Allah wuya a alamin ruhi, a waccan duniyar ta ruhi. To sai aka shigo duniya ta biyu ta mahaifa, har aka kai thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ar-ruha, a ciki aka shigo duniya ta uku, wannan wacce muke ciki, muke shakar iska. To ita ce kuma darul ibtila, Da imtihan da ikhtibar, a nan ake jarraba mutane. A nan ne za ka samu dacewa a ta gaba ko kuma rashin dacewa. Allah ya datar da mu. Sai a shiga duniya ta huɗu, barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Sai a shiga duniya ta biyar, ta ƙarshe kenan. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna. Ta ƙarshen kenan. Thumma latunabba'unna, abin da kuka aikata a ina? A ta nan. Za a ba ku labari a ta can, ta ƙarshen, ta biyar. To wayannan biyar ɗin kowa sai ya keta. Yanzu mu muna ta uku, nawa ya rage mana? Biyu. Wanda kuma ya mutu aka binne shi, ai ba tashi kiyama ba ko? Ya shiga ta huɗu. Yanzu nawa ya rage masa? Ɗaya. Wanda kuma yanzu ba a sa shi a mahaifa ba, yana ta ina? Ta farko. Yana nan a matsayin mai miƙa wa Allah wuya, alastu bi rabbikum, yana nan. Wanda kuma yanzu a ciki yake, ba a haifo shi ba, yana ta nawa? Ta biyu. Ana haifo shi ya shigo ta bala'i, ta jarraba. Wannan wacce ake ciki, ka ji ɓacin rai kala kala. La yazalu bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa hatta yalqa Allah wa ma alaihi min dhanb. Bala'i ba zai gushe ba yana samun mumini a karan kansa da ahalinsa da dukiyarsa har sai ya haɗu da Allah ba shi da zunubi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat. Anan ne duka. Wa bashirus sabirin. Haka ibtila, darul ibtila, a nan ne neman abinci. In ka ci abincin ka koshi, in an jima ya zan ka sayar abin da za ka sha. In ka sha, in an jima ya zan fitsarar. Idan ka kasa sha, a kai ka asibiti. In ka sha ka kasa fitsararwa, a kai ka asibiti. In ka kasa ci, a kai ka asibiti. In ka ce kasa fita, a kai ka asibiti. Rashin shiga matsala, rashin fita matsala. Ka yi bacci ka farka, ciwon kai, zazzaɓi, ka ji magana ta ɓacin rai, ka ji to ibtila. A nan duk ake. To tun daga nan shaidan ya ce in aka zo nan zai umarce su su riƙa canja halittar Allah na fitara, na tahowa da kowa yana mai imani da Allah. A nan ne shaidan yake ba da umarni, wanda zai kangare sai ya kangare. Alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qiluna. Yanzu ba ku hankalta ba? To shaidan duk ya ɗau wannan alƙawarin. To yana kuma daga cikin tagayyuru khalqillah, canja halittar Allah ta zahiri, ba ta ma'ana ba. Waccan ta ma'ana ce, canja addini, canja fitara, canja milla. Akwai kuma canja halitta, kamar misali la'ana Allahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima wal falija wal mutafallija wan nasima wal mutanassima. Wayannan duka annabiya irin wanda zai dinga yi, za ta dinga yi kanta wushiriya, ba ta da wushiriya. Kaga halittar Allah take me canjawa. Irin wacce an yi ta baka sai ta yi bleaching, lalle sai ta yi bleaching ta koma me. To yana cikin wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai ta canja halittar Allah. Wacce za ta dinga canja girarta, annamisa wal mutanammisa, da masu zane tatu sai sun canza halittarsu, da masu fiɗiya. Amma jamhurin malaman musulunci sun tafi akan cewa idan fiɗiya ce wacce ta shafi a kaman dabba wacce ake so ta taro nama, a yana wa taure fiɗiya don ya taro nama ko kada ya shagala da barbara, ya ta bin mata yana barbara, duk ya ƙi ya tsaya ya ci abinci a guri ɗaya ko sai a mafi fiɗiya da to jamhurin malamai sai suka ce wannan ya juz, yana halatta. Amma duk wanda aka yi masa fiɗiya ba nama za a tattaro ba, kaga ba maslaha, sun ce haramun ne. Musamman ma kuma ɗan adam a ce an masa fiɗiya don yi wa sarki bauta, irin bayan sarkin nan ana yi musu castration. Wannan castration ɗin an mai da su maza ne, amma an fiɗiye su sun koma kamar fiɗayayyen taure ko fiɗayayyen taure wanda baya iya bin akuya tunda ba shi da sha'awa ko. To namiji shi ma mutum aka fiɗiye shi amma castration sai ya daina sha'awan mata, sai a sa shi gashi namiji a ƙarfi zai iya aikin maza, amma ba shi da me sha'awa. In ma ka bar shi da matan ka kulle shi a ɗaki, ba abin da zai iya, don ya dinga yi wa matan sarki da matan sarakuna bauta kawai da ƙarfinsa, iya ƙarfin, amma an cire masa sha'awa. Wannan haramun ne a cikin canja halittar Allah, haramun ne wannan. To shi ma yana cikin wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah ta'ala bayan ya lissafo wa'annan ayyukan da shaidan ya ɗaukar wa kansa alkawari, wala udillannahum, zan batar da su kan tafarki madaidaici, wala umanniyannahum, Zan sanya musu gurace-guracen kuma samun rabo bayan kuma sun bata. Wala amurannahum falyubattikunna adanal an'am, zan umarce su kuma za su rinka daddatsa kunnuwan dabbobi na ni'ima a matsayin masu albarka ne, na musamman ne, alama. Wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah, zan umarce su za su dinga canja halittar Allah. To Allah ta'ala ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan, wanda duk yattakhidhi shaytan yake riken shayɗani waliyan a matsayin majibircin lamari, a matsayin wali masoyi, ya riƙi shaiɗan min dunillah, koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala shine maulal ladina amanu. Dalika bi anna Allah maulal ladina amanu wa anna al-kafirina la maula lahu. Sannan kuma innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladina amanu fa inna hizballah humul ghalibuna. To Allah shine waliyin mu'minai. To wanda duk ya riƙe shaidan waliyi, majibircin lamari, masoyi, min dunillah, ya ajje Allah a gefe koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina. Ai wannan mutumin gurura, ulaika ma'awahum jahannam, wannan makomarsu wuta ce, wanda kuma idan suka shiga wannan wutar, wata abin da ya janyo suka shiga biyayya ce ga Iblis. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu ga barin wannan wutar mahisan, ai wata mafaka, wata makarkata da za su karkace su gudu, wata maɓoya, wata maguda da za su gudu, shine mahisa. Zai shiga cikin wannan wutar, wala yajiduna anha mahisa, za su tabbata a cikinta har abada ba tare da yankewa ba. To wannan shine makomar wa'ancan. Sai kuma ɗaya ɓangaren, walladina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Na'am, to yayin da Allah ta'ala ya bayyana mana makoma ta al'ashqiya, auliya shaitan, mabiya shaitan, masoya shaitan, Allah ya bayyana mana makoma su wuta ce. A nan kuma wannan ayar Allah ta'ala, aya ta 122, sai bayyana mana kuma makomar su'ada, auliya'ullah, auliya'ur Rahman, so kuma ina za su koma? Allah ta'ala ya ce walladina amanu wa amilus salihat. Kaga abubuwa ƙwaya biyu ne, wanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka nagari. Sanu da khiluhu, da sannu za mu shigar da su jannatin, aljannatai, lambuna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama cikin wannan aljannatan har abada. Wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah gaskiya ne. Waman asdaqu min Allah, wane ne mafi gaskiya kamar Allah kila a gurin zance? Kaga wanda suka yi imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzannai da ranar lahira, suka yi imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri, irin fuskacin yadda aka umarce su, suna masu sanin haka, suna masu gasgatawa, suna masu tabbatar da haka, shine alladina amanu wa amilus salihati, wanda kuma aiki na gari yana tasowa ne daga wancan imanin. To wannan aiki na gari ya haɗo da sauran abubuwan da Allah ta'ala ya yi umarni da su na wajibi da na mustahabbi, wanda za ka ga wasu akan zuciya ne Allah ya umarni zuciya ta ƙudarci, wasu kuma akan harshe ne Allah ya umarni harshe ya faɗa. Wanda duk ya tabbata kan wa'annan, wasu kuma akan sauran gaba ne. Kowanne daga ciki Akwai lada da Allah ta'ala zai bayar akan wannan ayyukan na zuciya da na harshe da na gaba, gwargwadon tsarkin zuciyar wanda ya aikata da cikar imanin wanda ya aikata. Sannan hakan yana fifita, na wani ya fi wani, gwargwadon ƙarfin imani, gwargwadon ladan aiki. Wannan kuma hikimar Allah da jin kansa ita take hukunta wannan. Za ka ga aiki iri ɗaya ne mutanen da suka yi shi, amma ladansu ya sha bamban, kuma aikin iri ɗaya ne, adadinsu ɗaya, nau'insu ɗaya, kuma a lokaci ɗaya, amma kuma ladan ma'aikatan ba ɗaya ba ne. Wancan ya fi wannan lada, saboda dama walladina amanu wa amilus salihat. To ikhlasin wancan da ƙarfin niyyarsa da kushu'insa da tattara hankali da ragaba da rahaba ya fi na wancan. To haka nan kuma alkawari na gaskiya wanda Allah ta'ala ya yi ga duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tabbatar masa da wannan. To sai Allah ya ambaci wannan ladan, shine zai shigar da su aljanna, wanda aljanna a ciki akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba, na daga nau'o'in abinci da abin sha masu daɗi da ababen kallo na ido masu burgewa, ga mata kyawawa, ga katafaren gidaje, ga ɗakuna na ƙawa, ga bishiyoyi wanda inuwarsu ta lulluɓe, ga kayan itatuwa na marmari, ga kuma sauti mai daɗi, ga ni'imomi cikakku, ga ziyara na 'yan uwa a ciki. Wannan duka yana cikin dausayin aljanna. Abinda kuma duk ya fi wannan gaba ɗaya a aljanna, yaddar Allah, wanda rayuka suke ƙara samun jin daɗi da wannan, idan duna suke ƙara samun ƙarfin gwiwa, kunnuwa idan sun ji wannan, sun ji zancen Allah, suke ƙara samun ƙarfin gwiwa da annashuwa. Sannan zai mantar da su ma gaba ɗayan wata ni'ima ta da da farin ciki, su samu wata sabuwa wacce ta fi ta da. Sannan da ba dan wato sabati da ake samu daga Allah ta'ala ba ga wayannan mutanen, da sun taso sannan kuma sun samu farin ciki. To Allah ta'ala ya tanadan musu kayan kwalliya da ni'ima mafiya ɗaukaka. Sannan kuma bayan wannan Allah ta'ala ya tabbatar musu da wani farin ciki da duk wani sifa ta cika. To abinda kuma yana daga cikin farin ciki, dawwamar da za su yi, khalidina fiha abada, za su dawwama har abada. Alkawari ne na Allah, Allah kuma ba wanda ya fi shi gaskiya a cikin zancensa. Allah ta'ala mai girma ya isar da wannan ga bayansa domin su nemi aljanna, don kuma su lazamci tafarkuna da ake bi a sami aljanna. Za a samu wannan ne kawai ta hanyar aiki na gari wanda yake biyo bayan imani, shine illal ladina amanu wa amilus salihati. To wannan alkawari ne da Allah ta'ala yayi. Allah ta'ala kuma baya saba alkawarinsa. Allah ta'ala baya saba alkawarinsa. In dai yayi alkawarinsa, alkawarin Allah cikakke ne. To insha Allah za mu tsaya a nan, sai mu tashi laisa bi amaniyikum ko aya ta 123 idan Allah ta'ala ya kai mu ranar Asabar jibi kenan, tunda ranar Juma'a ba ma zama, amma insha Allah ran Asabar za mu daura, za mu tashi laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlul kitab. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.